Shin ko kun san goba na inganta kyan fata, hana zubewar gashi da kuma ƙarin tsawon gashin? Ku kasance da mu a cikin shirin Abincinka Lafiyarka domin ganin abin da goba ta ƙunsa. Goba na ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa da ke amfani a jikin ɗan adam, wanda da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. A tattaunawar mu da masanin cimakar abincin ɗan adam, Umar Shehu, ya bayyana mana wasu daga cikin amfanin goba a jikin ɗan adam. Goba na taimakawa wajen rage yawan suga a jini ta hanyar hana sauyin carbohydrate zuwa glucose, wanda ke taimakawa masu fama da ciwon suga. Goba na maganin ciwon ciki kamar gudawa, atini, sannan tana taimakawa wajen kare mutum daga kamuwa da cutar daji, saboda sinadarin antioxidant da ke cikinta. Haka zalika, masanin ya bayyana cewa shan ruwan ganyen gwaiba na ƙarfafa garkuwar jiki domin yana kare mutum daga mura da sauran cututtuka. Shan ruwan ganyen goba na taimakawa wajen rage kitse da ƙiba saboda tana ɗauke da sinadaran da ke taimakawa da narkar da mai a jiki da kuma rage man. Goba na taimakawa wajen kaifafa ƙwaƙwalwa da sauƙaƙa samun bacci mai kyau, musamman ga waɗanda ke fama da matsalar rashin bacci, kamar yadda masanin ya bayyana. Masanin ya kuma ƙara da cewa shan ruwan goba na magance ciwon haƙori da warin baki. Amfani da goba ba tare da kulawa ba zai iya janyo matsaloli, musamman ga masu ciki. Masana sun shawarci mutane wajen yin amfani da ita a hankali kuma ta hanyar da ta dace don jin daɗin lafiya. Ku kasance da mu a wani makon don ganin da me za mu zo muku.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.